Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdaus Yusuf Sharif. A cikin labaran za ku ji cewa Najeriya za ta fara ƙidayan 'yan ƙasarta a watan Mayu. Hukumar da ke yaƙi da yi wa ƙasa zagon ƙasa ta bayyana cewa ta yi nasarar ƙwato naira biliyan 152 a shekarar da ta gabata. Tsohon shugaban riƙon ƙwarya na Najeriya Chief Shonekan ya rasu. Idan labarin namu ya tsallaka ƙetare, za ku ji cewa ƙasar Kenya ta dakatar da jirage daga daular Larabawa sauka a ƙasarta. To madalla, a yau muna 8 ga watan Jimada Ula 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiyan Annabi Isa. Ga labarin duniya. A karon farko a cikin shekara 15 za a yi ƙidayar 'yan ƙasa a Najeriya. A cewar shugaban hukumar ƙidaya ta ƙasa, wato National Population Commission, Nasir Isa Kwara, ya ce fasahar zamani zai taimaka wajen tabbatar da cewa an gudanar da sahihiya kuma karɓaɓɓiyar ƙidaya da ake sa ran gudanarwa a watan Mayu mai zuwa. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kudancin Najeriya ba su yarda da sakamakon ƙidayar da aka yi ba a shekarar 2006, suna masu zargin maguɗi da yankin arewacin Najeriya ta yi. Kiyasi ya nuna cewa al'ummar Najeriya sun kai miliyan 200 idan aka kwatanta da miliyan 140 da aka samu a shekarar 2006. Sai dai ana jiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da takamaimiyar ranar da za a fara ƙidayan. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta ce ta ƙwato kuɗi da suka zarta naira biliyan 152 daga hannun mazambata a shekarar da ta gabata. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta ce baya ga sama da 152 da aka ƙwato, akwai kuma sama da dalar Amurka 386 da fan na ƙasar Ingila sama da miliyan 1.182 da kuma riyal na ƙasar Saudiya sama da miliyan 1.722. Kazalika hukumar ta ce ta yi nasarar ƙwace kuɗin intanet na Bitcoin sama da miliyan 5,369. Tun farko hukumar ta ce ta yi nasara a shari'a 2,220 a faɗin Najeriya a shekarar ta 2021, wadda ita ce nasara mafi girma a tarihin ƙasar. Biyo bayan zargin da ɓangaren Dr. Ahmad Gumi ya yi cewa jiragen yaƙin Najeriya na jefa bama-bamai a kan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba, akan yaƙi da 'yan bindiga da dakarun ƙasan ke yi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin saman Najeriya ta mai da martani game da wannan batu. Malam Tukur Mamu, wanda na ɗaya daga cikin tawagar Dr. Ahmad Gumi da suka karaɗe dazukan arewacin Najeriya, inda suka gana da 'yan bindigar don neman sassauci da ake samu a yankunan, ya bayyana cewa akasarin galibin ƙauyukan da ba su ji ba ba su gani ba lamarin ke faruwa da su. Har ila yau ya ce an nuna musu wasu rijiyoyi biyu da aka markaɗe gawawwakin fararen hula da suka rasa rayukansu ta irin wannan hari a wani dajin da ke cikin jihar Niger a arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka yi niyyar kaiwa a ƙaramar hukumar Giwa. Hukumomin jihar sun bayyana cewa sun kashe 'yan ta'adda guda biyar. Wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida Samuel Aruwan ya fitar ta ce sojojin suna aikin sintiri ne a yankin na Giwa a lokacin da suka samu bayanin sirri da ke cewa 'yan ta'adda sun nufi da ake kira Fatika. Allah ya yi wa tsohon shugaban riƙon ƙwaryar Najeriya Chief Ernest Shonekan rasuwa, kamar yadda rahotanni da dama a ƙasar suka tabbatar. Chief Shonekan ya rasu ne a wani asibiti a birnin Lagos a yau Talata, kamar yadda rahotannin suka nuna. Tsohon shugaban ƙasar ya rasu yana shekaru 89 a duniya. Chief Shonekan ne shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Najeriya Daga tsakanin 26 ga watan Agusta zuwa 17 ga watan Nuwamban 1993. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniya ne da ke zuwa muku daga talabijin Demokradiyya. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook Demokradiyya TV. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Yayin da aka shiga rana ta biyu da fara yajin aikin da masu adaidaita sahu a jihar Kano suka fara, wanda ya gurgunta harkokin sufuri a birnin da kewaye baki ɗaya. Masu kula da lamura na ci gaba da bayanin hanyoyin magance yawaitar takaddamar da ke wakana tsakanin gwamnati da direbobi na adaidaita sahu. Batun sabunta rijista akan kuɗi kimanin naira 10,000 baya ga kuɗaɗen da gwamnatin Kano ke karɓa a kullum a hannunsu na cikin dalilan yajin aikin da ya sanya su suka shiga. Abdulkarim Yusuf, babban sakataren gamayyar ƙungiyoyin direbobin babura masu ƙafa uku a jihar Kano, ya ce a wancan lokacin mambobinsu sun yi rijista a baya, amma bai san dalilin da ya sa a wannan karo aka buƙace su su yi hakan ba. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa ƙasar Kenya ta soke dukkan jiragen da ke fitowa daga daular Larabawa sauka a ƙasarta tsawon kwanaki 7 game da gwajin cutar corona. Dakatarwar ta fara aiki ne daga jiya Litinin. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar Kenya, Civilian Aviation Authority, ta ce an ɗauki matakin ne domin rama abin da UAE ta yi wa jiragen fasinja daga Kenya. Sai dai hanin ba zai shafi jiragen dakon kaya ba a ƙasar, waɗanda za su ci gaba da ayyukansu kamar yadda suka saba. Har ila yau, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Dubai ta yi ƙorafin cewa gwaji na nuna cewa fasinjoji daga Kenya na ɗauke da cutar corona, duk da cewa suna riƙe da takardun gwaji da ke cewa ba su da shi. Da hakan ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu huta lafiya.